Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Bismillahir Rahmanir Rahim. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Allahumma ya rabbana na'udhu bika min ilmin la yanfa' wa qalbin la yakhsha wa 'aynin la tadma wa ibadatin la turfa wa du'a'in la yustajab. اللهم يا ربنا إذا أعطيتنا علما أو مالا أو منصبا فلا تأخذ سعادتنا، فلا تجعلنا نصاب بالغرور إذا نجحنا ولا بالياس إذا فشلنا، بل علمنا دائما أن الفشل طريق إلى النجاح. والصلاة والسلام على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وبعد. Haɗuwa saboda tuna ranar da aka haifi Annabi sallallahu alaihi wasallam abu ne mai muhimmanci, mai tarin alheri, mai tarin albarka. Saboda me? Abin da yake ciki shine ƙauna ta Annabi alaihi salatu wassalam ita ce take sawa a yi haka. Abu na biyu, girmamawa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam ta sa ake haka. Abu na uku, dasa ƙauna ta Annabi alaihi salatu wassalam a cikin zukatan bayin Allah. Saboda haka wannan munasaba ta maulidin Annabi sallallahu alaihi wasallam, abinda zan yi magana a kai shine ƙauna ta Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ita ƙauna a sarƙe take da biyayya. Duk inda aka samu cewa akwai ƙauna ba biyayya, to wannan ƙaunar 'yar jabu ce. Ƙauna a sarƙe take da biyayya. Sannan mu sani duk abin da za ka yi wa Allah subhanahu wa ta'ala na ibada yana iya rugujewa, amma hannun jarin da baya karyewa, baya komawa baya, ita ce ƙaunar Annabi alaihi salam. Babu ran da za ka ƙaunaci Annabi alaihi salam da gaskiya a ce ka koma baya ko ka faɗi ko ka tafi lahira ka taɓi. Amma ibada tuƙuru, kai ta sallah, kai ta waye, wannan suna iya rugujewa. Babban abin la'akarinmu shine Iblis. Shekara 250, wato shekara 250,000 shaiɗan ya yi, kwata miliyan na shekaru Iblis ya yi yana bautawa Allah. Mala'iku yake bawa fatawa, mala'iku yake bawa fatawa, amma da abin izo gaba ɗaya wannan shekara 250,000 ɗin kaf ta rushe, ko Ubangiji ya la'ance shi ba zai ji kansa ba. Bal'amu ɗan Ba'ura malami ne wanda ya zama alwahul mahawi yana iya ganin su, yana da ismullahi al'azam, amma a ƙarshe wannan sai ya zama shi ne sanadi da ya halaka, shi ma Allah ya la'ance shi. Amma ƙaunar Annabi alaihi salatu wassalam ita ce wadda ba a faɗuwa. Duk wanda ya same ta ya samu hannun jari da baya komawa baya, kuma kasuwarsa ba ta dukewa wala duniya wala lahira. Saboda haka muke roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya sa ƙaunarmu ga Annabi sallallahu alaihi wasallam ta zama ta gaskiya ce ba ta da'awa ba. Sannan yanda ake so ko yanda ake ƙaunar Annabi alaihi salatu wassalamu ta zama ta gaskiya ba ta da'awa ba, to sai an yi tarayya da shi a halaye. Domin Annabi alaihi salatu wassalam ya ce da mu, al'arwahu junudun mujannada, ma ta'arafa minha i'talafa wa ma tanakara minha ikhtalafa.
Rawuka kamar sojoji suke da suka yi arba. Waɗannan sun shata layi, waɗannan sun shata layi, waɗannan suna kallon waɗannan. To haka rawuka suke. Duk rawukan da suka zama sun yi daidai a manufa, to rayuwarsu za ta zama ta zama ɗaya, ƙauna za ta zama, kwanciyar hankali za ta zama iri ɗaya. Amma idan suka sha bamban a manufa, to za su zauna ne kai da gindi, wato zaman doya da manja. Saboda haka ba a samun ƙaunar Annabi alaihi salamu ta gaskiya sai an daidaita da shi a halaye. Idan ba a daidaita da shi a halaye ba, to wannan ƙaunar ta da'awa ce, ba ta gaskiya ba ce a gurin Allah subhanahu wata'ala, ba zai zama ta karɓu ba. Misali, idan mutum ya samu larura ta karaya, Allah ya kiyaye mu, ta ƙashi, idan aka je aka ɗora shi, aka ga wato wannan gaɓar ba ta daidaita ba, zuwa ake a yi hoto. Idan aka yi hoto aka tarar ɗaya ƙashin da ɗaya ƙashin ba su zama daidai, ɗaya yana kallon ɗaya ba, ɗaya ya sama ɗaya ya ƙasa, to an san ɗori bai yi ba ko mutum ba zai gyaru ba. Amma duk lokacin da aka ga sun daidaita, bakin wannan ƙashin ya haɗu da na wannan, to ana da kwanan sanin za su haɗe guri ɗaya ko mutum zai warke. To haka shi ma mutum ƙaunarsa ga Annabi alaihi salatu wassalamu sai an yi tarayya da Annabi alaihi salam a manufa. To amma manufar da ake so ta farko, ai tarayya da Annabi alaihi salatu wassalam, sannan ƙaunar ta zama ta gaskiya, shine sai mutum ya fifita lahira akan duniya. Saboda Annabi alaihi salamu shi lahira ita ce a gabansa, duniya ba ta da kima ko daidai da fuka-fukin sauro. Akwai ranar da Annabi alaihi salatu wassalam ya tafiya a Madina, sai ya tadda wani kuturin ɗan akuya kuma mushe mai ƙananan kunnuwa, ga alamar kuturta ta fito masa, ya mutu. Sai Annabi alaihi salatu wassalam ya tsaya, sai ya kama kunnen kuturin ɗan akuyan, sai ya ce da sahabbai ridwanullahi alaihim, waye zai sai wannan? Sai suka ce, ya Rasulallahi, wannan yana da rai, a ba mutum kyauta ma an masa wulakanci, balle ya siya. Sai ce, na rantse da Allah, wulakancin da duniya take da shi a gurin Allah ya fi wulakancin da wannan ɗan akuyan yake a gurinku. To dan da duk ba a samu cewa an daidaita da Annabi alaihi salamu a wannan ba, to ƙauna da ake ta da'awa ce. Saboda haka duniya Annabi sai bai ɗauke ta a bakin komai ba, ko bai kimanta ta ba alaihi salam, ya mai da ita kawai wato kogi ne mai zurfi da ake son a samu jirgin ruwa a haura. Jirgin ruwan ko shine kyakkyawan aiki. To don haka nake son ne amfani da wannan dama na tattauna akan ɗabi'u guda uku na Annabi alaihi salatu wassalam, wadda muke fatan Allah subhanahu wata'ala ya taimake mu mu siffantu da su, mu ɗabi'antu da su. Wayannan siffofi guda uku, ɗaya ita ce siffar amana, ɗaya ita ce siffar haƙuri, ɗaya ita ce siffar kunya. Wayannan ukun a kansu zan magana da yardar Allah subhanahu wata'ala. Wato shi mutum yana da siffa guda biyu. Akwai siffa ta ƙira jikinsa, wani za ka gan shi dogo, wani gajere, wani tsaka-tsaki, wani siriri, wani kututtuɓi, wani jika-jika, ga su nan dai, wani ɗan gangan, sannan wani kyakkyawa, wani mummuna, wato a ƙira jiki. Wannan siffa ce wadda take ba a yaban mutum a kanta. Da za a samu mutum kyakkyawa ko mace kyakkyawa ko namiji a zamaninsa kaf babu mai kyansa, to ba yabo a ciki, don ba shi da hannu a ciki. Siffa ta biyu ita ce ta ɗabi'a, ta halaye. Wannan ita ce mai kyau, da ita ake alfahari, da ita ake kusantar Allah subhanahu wata'ala, da ita ne zama da mutum yake yin daɗi. Amma idan aka samu kyakkyawar siffa ta jiki ba kyakkyawan hali, sunan mutum kyan ɗan maciji, ba shi da amfani. Amma aka samu waccan kyakkyawar ɗabi'a, ko da babu kyau a fuska ko ba kyau a jiki, wannan kyakkyawar ɗabi'ar za ta zaunar da shi lafiya da mutane kuma zai yi kima. Sannan gurin Allah subhanahu wata'ala wa'annan yake so. Annabi alaihi salatu wassalamu kuma ya nuna mana cewa aqrabukum minni majalisan yawmal qiyama ahasinukum akhlaqan.
Wanda suka fi kowa kusa da ni a filin alkiyama su ne wanda suka fi kyawawan halaye. To zan ɗau guda ukun nan mai magana a kansu takaitacciya. Muna fatan Allah ya taimake mu mai koyi da Annabi alaihi salatu wassalamu a waɗannan. Farko, amana. Annabi alaihi salatu wassalamu tun da ita so ya taso maraya sallallahu alaihi wasallam, ana rainansa, amma sai ya fice da siffar amana. Duk wani abu da ake so na alheri ya tabbata, ba wani abu da zai taɓa shi, to Annabi alaihi salatu wassalamu ake bawa. Ajiye-ajiyen mutanen Makka duk na dukiya mai muhimmanci da ba a son ta salwanta, ana son ta zama ba gara ba zago, to Annabi alaihi salatu wassalamu za a bawa. Saboda haka ne ma ya sami laƙabi Al'amin, ake ce da shi Muhammadu Al'amin, amma Muhammadu mai amana. Duk amanonin wannan lokacin shi ake bawa. Saboda haka Ubangiji subhanahu wata'ala sai ya zaɓe shi, ya ba shi saƙo wanda yake shine na ƙarshe, wanda zai zo ya tabbatar da tauhidi. Sannan Alƙur'ani shine littafi na ƙarshe, khatimul kutub, wato cikamakin littattafai wanda babu abin da zai taɓa shi. La ya'tihi al-batilu min bayni yadayhi wala min khalfihi tanzilun min hakimin hamid. To Allah ya zaɓe shi ya ɗauki wannan amanar ta Alƙur'ani ya riƙe ta. To alaihi salam ya ɗauka, bai daɗa ba bai rage ba, abinda aka ba shi haka ya isar. Ya isar da saƙon Allah subhanahu wa ta'ala. Shi yasa za a masa kirari akan ce da shi addaital amanata, ka ba da amana yanda ake so. Ya yi haƙuri wajen isar da wannan amanar alaihi salatu wassalam. Saboda haka wannan ɗabi'a ta Annabi alaihi salatu wassalam ta riƙon amana ita ce wacce ta fito fili lokacin da zai hijira. Mutanen Makka sun taru, sun haɗa matasa, sun ba kowanne kan sakali ga yawo jini na wuce. Sun taru a ƙofar gidansa suna jiran ya fito su raba shi da duniya. Idan bai fito kuma su karya ƙofa su shiga su raba shi da duniya alaihi salatu wassalam. Ubangiji ya masa umarni ya fita ya hijira. To a lokacin da zai fita ya tafi gidan Sayyidina Abubakar radiyallahu anhu, a wannan lokacin akwai dukiya maɗuɗiya ta mutanen Makka a hannunsa alaihi salatu wassalam. Sai ya kirawo ɗan baffansa Sayyidina Ali ibn Abi Talibin radiyallahu anhu, ya ce ga mayafi na ka lulluɓa, ga shimfiɗa ta ka kwanta a kai, amma ga amana, wannan kuɗin kaza dinare na wane ne, dinare kaza na wane ne, dinare kaza na wane ne, ka tabbatar ka danka wa'annan kuɗaɗe a hannun masu su, sannan ka biyo na Madina. Annabi alaihi salatu wasalam ya sa kafa ya fita, ya je gidan Sayyidina Abubakar radiyallahu anhu, ya ce ai an yi umarni mai hijira. Sayyidina Abubakar ya fara kuka, Annabi alaihi ya fito suka tafi. Mutane su kansu dangin Annabi alaihi salatu wassalamu suka dinga kuka. Atika har waƙa ta dinga yi wa Annabi alaihi salamu, bata musulunta ba a lokacin saboda kyawawan ɗabi'unsu. Tana kuka tana cewa ainayya juda biddumu isawajimi alal mustafal maimuni min ali Hashim. Ido na ki ta kuka, kai ta kwararar da hawaye, wato akan me za ku yi kuka? Saboda zaɓaɓɓe wanda yake mai tarin albarka mai amana daga cikin Bani Hashim. Haka suka yi ta kuka. Annabi alaihi salatu wassalam ya fita. Sai na Ali radiyallahu anhu ya tattara wannan dukiya sai da ya tabbatar ta shiga hannun masu ita, babu abin da ya rage, sannan kuma ya hijira. Tafiyan nan ta kwana 12 a kwana 3 ya yi ta. Da ya isa Quba, ƙafafuwansa suka yi sintin sintin, sai sun kunkumbura saboda ya tafiya ba ta wasa ba, sai zama zai iya tafiya ba kuma. Annabi alaihi salam da ya zo ya ganshi sai ya hawaye saboda tausayin irin halin da ya ganshi a ciki. To shine sai ya sa hannu ya shafa kafar dama da ta hagu. Sai na Ali ce tun daga ranar har ran da zai bar duniya bai ƙara jin kafa ta ƙare masa motsa rashin lafiya ba, saboda hannu mai albarka ya taɓa gurin alaihi salatu wassalam. To wannan ita ce siffar amana. Wannan siffa ta amana to ita ake so mai koyi da ita.
Lokacin da Annabi alaihi salam ya fito za a yi yaƙin Badar, mutanen Makka gabaki ɗayansu sun fito wajen yaƙarsa, amma a jiki zukatansu ba su yarda da abin da suke ba, domin sun kalli wannan amanar, mai wannan amanar wanda an tara ƙofar gidansa za a kashe shi, bai kwashe dukiyarsa ya tafi da ita ba, bai lalata ta ba, bai tafi ya batta wasarere ba, sai da ya inganta ta ya danƙa ta a hannun masu ita. Yaƙar wannan wasa aiki. Saboda haka suka tafi ba laka a jikinsu, illa Abu Jahal ne ke ta zuga shi, kuma shaidan ne ke zuga shi, a ƙarshe game da ajalinsa ya tafi wuta. Wannan siffar ta amana wacce Annabi alaihi salatu wassalam ya fice da ita, an ce saboda ita ne Ubangiji subhanahu wata'ala a ƙarshen Suratul Fatihi bayan ya magana ya ce huwallazi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqqi liyuzhirahu ala dini kulli wa kafa billahi shahidan Muhammadur Rasulullah. Ya isa shaida ta ƙarshe ta Allah, Allah ya shaida ta Muhammadu Rasulullahi ne sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa masana suka ce wannan kalmar Muhammadu Rasulullahi marshahatu, Allah ya faɗe ta ne don ya nuna wa duniya cewa Allah ya isa, ya iya zaɓe. Wanda duk iji wannan sunan, in dai ya san tarihin mai sunan, ba zai mamaki ba a ce shine khatimun nabiyyin wal mursalin, saboda ya fice da ɗabi'a kyakkyawa, musamman amana wadda aka ba shi suna a kanta. Kuma wannan ne isa Nana Khadija radiyallahu anha ta nemi izo yi mata kasuwanci, domin kasuwanci sai da amana. Annabi alaihi salam ya tafi, ta haɗa shi da Maisara, ta ce kar ka rabu da shi ko na 'yan mintuna, duk inda za ka dinga yi masa kwakwa, ka ga ɗabi'unsa don ka da ka gaya mu. Maisara ce sun tafi, ya ga ɗabi'u kyawawa, ya ga amana wajen ciniki. Annabi alaihi salam ya sayar ya kuma saya bisa amana, an yi cinikin da ba a taɓa samun irinsa ba, an kuma tattara dukiyar an dawo da ita, ya danƙa wa Nana Khadija radiyallahu anha ga baki ɗaya da uwar kuɗi da riba, babu abin da ya taɓa. Ta ɗebi nata ta bashi nasa alaihi salatu wassalam. Wannan ya sa Nana Khadija radiyallahu anha ta kasa zaune, ta kasa tsaye, ta shiga ta fita ta ruɗe, ta rasa yadda za ta yi. Sai da ƙawarta Nafisa ta zo ta tadda ita a ruɗe, ta ce menene? Ta ce na ga abin mamaki, wannan yaro nawa ko bawa nawa Maisara ya yi mun bayanin halaye, kuma na ga irin ɗabi'u, na ga kuma dukiyarsa, na ga kunyarsa, na ga irin amanarsa, na ga dukiyar da aka samu. Saboda haka nake son wannan alherin kan na rasa shi, inda Allah zai sa ya yadda da sai ya aure ni. Sai Nafisa ta ce ba komai, zan shige miki gaba in je in miki mai dalili. Nafisa ta zo ta samu Annabi alaihi salatu wassalam, ta ce da shi da 'yar dangi za ta ce tana son ka, kyakkyawa a hali, kyakkyawa a halitta, kuma mai abin hannu, kuma wanda abin hannun baya tsone mata ido, da za ta ce tana son ka da za ka yadda? Sai ya ce wace ce? Sai ta ce za ka Khadija, ita ce Khadijatu bintu Khuwailid. Sai ce in ta ce tana so na yadda. Saboda haka ta koma a guje ta ce albishirinki. Ta ce jirgin sama ya fi gaban goro. Ita ce ai ya amsa. Shi kenan sai daɗi kama na Khadija radiyallahu anha, wannan abin ya zama a hannunta. Nan da nan aka sanar, baffansa ya zo da baffanninsa, aka zo aka shige gaba. Nan ma da aka zo huɗubar ɗaurin auren, shi ma sai da Abu Ɗalib ya faɗa, ya ce ɗan ɗan uwana ba shi da dukiya, amma ku sani dukiya inuwa ce, yanzu da ita in an jima ta gushe. Amma ɗan ɗan uwana a Maka gabaki ɗaya ko da ɗanwa aka gwada shi aka sa shi a sikeli, sai ɗan ɗan uwana ya rinjaye shi, in dai a kyawawan halaye ne. Saboda haka aka ɗaura aure, aka ce na Halimatu Sa'adiya da ta ji labari sai da ta kawo awaki guda 100, ta ce gashi nan ai walima, ɗan da ta raina ya zama haka. To aka yi wannan. Sannan lokacin da saƙo izo, shi ma Annabi alaihi salatu wassalam ya ce ni akhafu ala nafsi in shi ma dai daga cikin siffofin da Nana Khadija radiyallahu ta lissafa masa akwai ɗabi'a ta amana wadda ta fahimce shi da su alaihi salatu wassalam. To saboda haka wannan ɗabi'a ta amana, wato zan bar misalinta haka sai dai in ja hankalinmu. Wato tana da abu kaso kashi-kashi. Farko, Amanar da ya kamata mu a yau mu riƙe ita ce amanar gabbai. Amanar gabbai, duk gaɓoɓinmu, jinmu amana ce, ganinmu amana, furcinmu amana, hannunmu amana, ƙafarmu amana, al'auranmu amana, cikinmu ma amana. Saboda haka Allah subhanahu wata'ala ya tanadi ƙofofi a wuta guda bakwai. Ya ce laha sab'atu abwabin, tana da ƙofofi guda bakwai. Akwai ƙofar da idan mutum ya ci amanar ido ta ita zai shiga. Akwai ƙofar da in mutum ya ci amanar harshe ta ita zai shiga. Akwai ƙofar da in mutum ya ci amanar kunne ta ita zai shiga. Akwai ƙofar da in mutum ya ci amanar hannu ta ita zai shiga. Akwai ƙofar da in mutum ya ci amanar ƙafa ta ita zai shiga. Akwai ƙofar da in mutum ya ci amanar al'aurarsa ta ciki zai shiga. Akwai ƙofar da in mutum ya ci amanar cikinsa ya dinga ɗora masa haramun ta ciki zai shiga. Saboda haka sab'atu abwabin, ƙofofi bakwai ne. Saboda haka mai risala, wato Muhammadu ibn Abi Zaid al-Qayrawani, a cikin farkon littafinsa huɗubarsa yake ce a ananallahu ala ri'ayati wada'ihi. Allah ya taimake mu a wajen kiyaye ajiyar da ya bamu. Wayannan ajiyar su ne wayannan wato gaɓoɓi guda bakwai. Allah ya taimake mu mu kiyaye harshen mu, mu riƙe amana, domin furta kalma da muke yi ba ƙaramin ni'ima ba ce. Wanda ya gamu da larura harshensa isa riƙe i daina magana, ko me yake so iya wa 'yan uwansa bayani baya yiwa. Amma wanda yake iya magana baya iya ganin haka, sai ya ga wanda larura ta samu ko kuma shi larura ta same shi, abin da yake iya faɗa ya wuce ya ga ya ƙi yiwuwa, ya yi ishara an kasa ganewa, to anan zai gane. Saboda haka duk abin da mutum ya furta na harshe, to illa ladaihi raqibun atid, akwai raqibu atidu za su rubuta, sannan za a yi rikodin ɗinsa. In kiyama ta tashi sai an dawo da mutum ya ji duk furcin da yi, sannan raqibu atidu su ba Ubangiji ga abin da ya faɗa aka rubuta. Saboda haka idan muna so mu riƙe wannan amana ta harshe, sai mun ɗauki maganar Annabi alaihi salatu wassalam da ya ce da mu: man kana yuminu billahi wal yawmil akhir falyaqul khairan aw liyasmut. Wanda da ya ba da gaskiya da Allah da ranar lahira ya faɗi alkhairi, in babu ya ja bakinsa ya shiru. Saboda haka yi da mutane cin amana harshe ne, gulma cin amana harshe ne, annamimanci, wato a ƙoƙarin raba masoya ƙiyayya ta shiga, annamimanci wato shi ma cin amana harshe ne. Makalama ita ma cin amana harshe ce. Makalama wataƙila tsohuwar Hausa ce. Makalama yara yara ba santa ba, shine sukan aure. In ana neman aure wani ya niƙi gari takanas ta Kano sai tafi wani gari ko wata unguwa ya je ya faɗi maganganu da zai ɓata auren, masu ba da auren su ji ba sa so, ya je ya gama faɗa ida ya gaman sake magadas aure ya lalace. Wannan ba ƙaramar kalma ba ce. Sannan raba zumunta shi ma ba ƙaramin abu ba ne, cin amana ce. Zagin mutane shi ma ba ƙaramin abu ne, cin amana harshe ne. Yi da mutane shi ma cin amana harshe ne. Faɗar ƙarya cin amana harshe ne. Saboda haka idan muna son zaman mu, wato ɗabi'ar mu da ta Annabi alaihi zama ɗaya, to sai mun siffantu da wannan, mun kiyaye harshen mu. Sannan kunnuwan mu sai mun daina sauraron miyagun kalmomi, batsa, zagin mutane, yi da mutane, kar mutum ya zama yana sauraro. Ubangiji yana gaya mana cewa an iza sami'tum ayati llahi yukfaru biha wa yustahza'u biha fala taq'udu ma'ahum hatta yakhudu fi hadisin ghairi. Idan kuka ji ana keta alfarmar Ubangiji, ana kutsawa cikin ayoyin Allah, ana abin da aka ga dama, to kar ku zauna tare da masu wannan, kunnen ku ya ji. Sai ce innakum idhan misluhum. In ku kuka zauna kuna ji, kun zama jahade, abin da Allah ya musa ka zai muku. Saboda haka amana kunne ba za a saurari miyagun kalmomi da za su dinga fita daga bakin mutane ba, sai mu ce ƙoƙari ya raba kansa da wannan. Sannan amana ta ido, shi ma abubuwan da aka haramta gani, al'aura, ba a yadda a gani ba. Ubangiji ta kullil mu'minina yaghuddu min absarihim wa yahfazu furujahum. Ga ya mu'mine maza su kare ganinsu, kada namiji ya dinga kallon abubuwan da Allah ya haramta.
Sai aka ce ganin al'aurar wani, ko mace ko namiji, haramun ne. Haka karanta wasiƙa ta wani ba izininsa shi ma haramun ne. Ko mace ta zo ta ga takardar mijinta a ajiye, sai ta buɗa tan taka baya nan ta karanta ta ga me a ciki, ta ci amanar idanta, domin ba ta yi hafazu gudumin abu sarihim ba. Ko ta ɗauki wayar mijinta baya nan ta tattaba ta buɗa ta ga wani test test ne a ciki, wani message aka aiko masa, shi ma haramun ne wannan, ta ci amanar idanta ta wannan. Haka shi ma in ya ga abubuwan da yake nata ne ba izininta ya ɗauka ya buɗa ya karanta, shi ma ya ci amanar idansa. Ko ta mahaifansa ce takardar, ko ta 'ya'yansa, ko ta wani 'yan uwansa, ya gani babu izini ya ɗauka ya karanta, haramun ne, ya ci amanar ido duk wanda yi wannan. Saboda haka sai mun kiyaye irin waɗannan abubuwa. Sannan hannu ya shafi jikin da babu halacci, ko ya ɗauki abin da babu halacci, ko ya doki abin da babu halacci, ya ci amanar hannu. Haka ƙafa ita ma mutum ya taka ije inda babu halacci, to ya ci amanar wannan ƙafar. Haka ciki, ya ɗura masa abin da yake na haramun ko shubuha ya dinga ci yau da gobe, shi ma ci amanar cikinsa. Saboda haka sai ya samu tafiya wuta saboda wannan. Saboda haka farkon koyi da Annabi alaihi salam, wayannan gaɓoɓi guda bakwai su za mu yi ƙoƙari mu kiyaye amanarsu. Sannan na biyu sai shi Abu Zaid ibn Muhammad ibn Abu Zaid al-Qayrawani sai ya ce, bayan ya ce ta'anana Allahu ala ri'ayati wa da'ihi, sai ya ce wa hibzi ma auda'ana, ya kuma ba mu iya kiyaye abin da ya ajiye mana, shine shari'a. Ma'anar shari'a shine kada mutum ya shiga ban ɗaki ya tsarki bai san yadda ake ba, sai ya san wannan dan amana ce, sai ya san yadda ake wanka na tsarki, sannan ya san yadda ake alola, sannan ya san yadda ake sallah. Idan azumi ya zo ya san yadda aikin azumi yake, idan hajji ce ya san yadda ake. Duk wani abu da ya shafi harkar ibada to ya tabbatar ya san yadda ake yi. Ba dole ba ne sai ya tara ilimi mai yawa, amma duk lokacin da ya taso yi sai ya tambayi masana sun kwatanta masa, sun gaya masa ga yadda ake yi. To shine ya kiyaye amanar Allah a bisa shari'o'in da Ubangiji subhanahu wata'ala ya shar'anta. Sannan sai amana ta mutane. Akwai amana ta mulki, wanda za a ɗauki ragamar mulki a danƙa a hannun mutum. Idan aka ɗauki ragamar mulki aka danƙa a hannun mutum, to dole ya riƙe amanar wannan. Rawukan mutanen ƙasarsa gaba ɗaya suna wuyansa, Ubangiji zai tambaye shi gobe alƙiyama. Mutuncinsu, dukiyarsu, kwanciyar hankalinsu, dole ya tsaya tsayin daka ya ga cewa ya kiyaye wannan. Sannan baitul mali, dukiyar ƙasar tana hannunsa, sai ya tabbatar ya kiyaye, bai yi abin da ya ga dama ba, ko bai ci ba, bai kuma bar waɗansu sun yi abin da suke so, sun yi almubazzaranci ba ko sun yi ha'inci. Sai an kiyaye wannan. Domin idan aka ce abu na hukuma ne, mutum ya kuskura ya ɗauki allura, to ya yi gululu. Annabi alaihi salam ya ce manista amalnahu ala amalin fakatamana minhu mihyadan fa huwa gullun ya'ti bihi yawmal qiyamah. Duk wanda muka bashi mukamin gwamnati, a cikin abin da yake da iko a kai ya ɓoye allura, ya yi ƙwange, sai ya zo da shi gobe alƙiyama. Allah ya saukar da aya ya ce ma kana lin nabiyyi an ya gulla wa man yaglul yati bima galla yawmal qiyama. Bai kamata a ce annabi ya yi ƙwange ba, wanda duk ya ƙwange sai ya zo da shi gobe alƙiyama. Annabi alaihi salam ya miƙe cikin sahabbai ya ce musu, na isar muku da wannan sako, kada in ga wani gobe alƙiyama ya zo min da raƙumi a wuya a ɗamfare, ba zan cece shi ba. Kano wani ya zo min da saniya a ɗamfare, ba zan cece shi ba. Kano ya zo min da akuya ko tinkiya a wuyansa a rataye, ba zan cece shi ba. Ko ya zo min da kuɗi, su ne marasa magana bebaye, su ma an gansa a wuyansa a ɗamfare, ba zan taimake shi ba. Ma'anar wannan shine wanda duk ya karɓi mulki ya riƙe ya ci wani abu daidai da allura, gobe alƙiyama sai Allah ya fallasa shi kuma sai ya shiga wuta. A lokacin da Annabi alaihi ya faɗi wannan, sai wani mutumin Madina ya ce, Rasulullahi, mukamin da ka bani karɓi. Sai ce saboda me? Ce saboda wannan magana da ka faɗa. Sai ce na maimaita na kuma maimaitawa. Sai Ibn Latubiya, Annabi sai ba shi aiki ita fi da ya dawo Sai ya ce ga zinare, ga wannan dukiyar wadda ka tura ni ce in samu in karɓo, wannan kuma mutan garin ne suka bani. Sai Annabi alaihi ce na kiran taron gaggawa, sai ce me yasa mutane muka ba su aikin hukuma, sun tafi yin aikin sun dawo sun ce wannan na hukuma ne, wannan kuma kyauta aka ba su. Me zai hana ya zauna a ɗakin uwarsa ya ga wannan kyautar za ta zo ta same shi? Tunda sai da ya samu mukamin kyautar ta zo, to ba zai ci ba. Shi yasa a tsari na shari'a, gwamna ko kwamishina ko minista ko shugaban ƙasa, babu wata ƙungiya ko wata makaranta da za ta ba shi satifiket na girmamawa ko na abu a yadda ba. In an yi wannan, cin hanci suka ba shi a ƙa'idar shari'a, saboda kan ije izami a yi wani abu da ba daidai bai kau da kai saboda girmama shi da aka yi. Saboda haka amana ce Annabi sai nusar da mu a kai. Akwai Kirkiratu, shi ke ɗaukan kayan Annabi alaihi, yake kula da cefanen gidan Annabi alaihi salam. Da aka je aka yi wani yaƙi, sai Kirkiratu ya mutu. Sai sabai suka ce nuhanni'uhu shahada, mune masa murna da shahada da yi. Ana ta faɗa, sai Annabi sai ce ina Kirkiratu yana wuta. Da suka bincika sai suka tarar akwai abaya da ya ɗauka ya ɓoye ba a sani ba. Da aka binne shi, sai Annabi alaihi sai ce yanzu kafanin nasa ma gaba ɗaya zama garwashi. To wannan amana kenan ta ɓangaren shugabanci. Sai amana ta ɓangaren mu'amala ta mutane, a ba mutum kuɗi ya ajiye, yanda aka baka haka ya kamata ka ba da shi. Kar ka ɗauki canji ka ba da kuɗin mutane suka baka ajiya ka yi canji. Kar kuma ka ci don wata buƙata ta zo ka ga sun daɗe ba su karɓa ba, ka ce na ta ajiyar kuɗi, buƙata ta taso min. In mutum haka ya ci amana. Shi yasa Az-Zubair ibn al-Awwami radiyallahu anhu a lokacinsa duk wanda ya bashi ajiya sai ce a'a, ba zan karɓa ba, domin ajiya ba gara ba zago, sai dai ka bar min rance. In ka bani rance shikenan zan ci, lokacin da ka zo nema sai na biya ka. To sai ya ce to, sai a bar masa sai ya ci, lokacin da aka zo nema sai ya biya. Lokacin da ajalinsa ya zo, ran da zai rasu, sai ya kiran babban ɗansa Abdullahi bin Zubair radiyallahu anhuma, ya ce ana bi na bashi, amma yau zan mutu, amma in na mutu ka ce da ubangida na ya biya min bashi in ji ni. Sai ce baba, waye ubangidanka? Sai ce Allahu. Shi kenan sai mahaifin ya rasu. A lokacin gona yake da ita gaba, sannan yana da gidaje a Madina, gidan ma da dashi aka kewaye shi don gaci. Akwai a Basara, akwai a Kwaifa, akwai a Misra. Da wannan yana da gida 10 a can, yana da gida 2 a can, yana da gida 3 a can. Dukkaninsu an ka tattara su kowane gidan dashi ne. Saboda haka dan uwansa ya zo ya tambayi 'ya'yan ya ce musu me ake bin mahaifinku? Sai ce suka ce masa 100,000. Sai ce dukiyarku kaf in an sai da ita da gonar da gidajen ba za ta iya biyan 100,000 ba, sai dai na biya muku. Ya ce ba ma buƙatar ka biya mana. Masu bin kuɗin suka ce in kuna so mu yafe, suka ce ba ma son ku yafe. In kuna so mu ɗaga muku ƙafa, suka ce ba ma son ku ɗaga ƙafa. Tun da yi wa Allah haka ya riƙe amana, kuma ya ce mu roƙi Allah ya biya masa, kuma mun faɗa Allah za ku ga yadda zai yi. Kankace miya wannan sai gaba ta yi tsada, sai wannan ya zo ya ce a yanka mun guri kaza 100,000 kaza, a yanka mun kaza 100,000 kaza. Kuma lokacin abin da ake bin sa bashi dirhami miliyan 2, sai da aka biya. Sannan Abdullahi radiyallahu anhu ya ce ba zan raba gado ba sai an je aikin haji an yi shela, an yi kuwa aikin haji wake bin sa bashi. Aka yi, aka samu aka warware. Ya ce ba zan raba ba sai wata shekarar ta zo, wata shekarar ta zo, nan ma aka yi. Ya ce ba zan raba ba sai wata shekarar ta zo, sai da aka shekara 4 ya tabbatar ba sauran mai bin sa bashi. Abinda aka samu ya yi ragowa 50,600,000. Yau duk wanda ya wannan amanar haka Allah zai masa, domin Allah ya ce yake kazalika na jizil musinina. Wanda yake jin ƴaƴansa yake son ya bar su da arziki ya ba Allah, amma ya bin Allah ya dabaru iya cewa za su lalace kuma je sha duka a cikin kabarinsa. To wannan ita ce ɗabi'ar amana wadda nake ganin watakila haka zan tsaya, sai dai ta amanar magana. Amanar magana, zancen aka yi magana da mutum ta sirri, to kar ya yadda wannan magana ta fita.
Sai dai an masa izini ta fita, domin so ake mutum ya fi kabari rufin asiri, domin kabari akwai ran da zai buɗe ranar tashin alkiyama, da aka so ake mutum ya fi kabari rufin asiri. Wannan ɗabi'ar amana kenan, Allah ya samu siffanci da ita. To sai ɗabi'ar haƙuri. Annabi alaihi salatu wassalamu akwai haƙuri a ɗabi'unsa sallallahu alaihi wasallam. Shi kuma haƙuri shine tsare kai a cikin abin da ba ta so, ka tsare kanka akan abin da baya so, ba a jin daɗi ka tsaya. Yanda ka san wuta tana ƙona abu, haka yake ƙona ɗan adam, amma in yayi haƙurin a haka zai samu alheri. Saboda haka shi haƙuri dangi dangi ne, ba abu ne iri ɗaya ba. Akwai haƙuri wajen bin Allah subhanahu wa ta'ala, mutum ya haƙura ya bi Allah. Annabi alaihi yana da wannan. Nana Aisha radiyallahu anha da ta ga inda yake wa Allah subhanahu wa ta'ala, ya tsaya da daddare ya dinga azumi, ya dinga sallah har ƙafafunsa su kunkumbura, yana ɗage ɗaya ya tsaya a kan ɗaya, in ta huta ya ɗauge ɗaya ya tsaya a kan ɗaya. Ta ce da shi, ba za ka yi bari ba bayan Ubangiji ya gafarta maka ma ta ƙaddar min zambi ko ma ta akhara? Sai ce, Aisha, afala akuna abdan shakura? Ba zan zama ba mai godiya ba? Ai gode wa Allah nake akan abin da ima. Haka ta haƙura ta ƙyale shi alaihi salatu wassalam. To haƙuri ne wajen bin Allah. Sannan haƙuri wajen bin Allah, annabi alaihi ya bar mahaifarsa, ya bar garin da ya fi so, ita ce Maka, ya haƙure koma Madina, ya rayu a ita, kuma ya zo ya ci Maka da yaƙi, kuma ya batta ya sake komawa Madina har zuwa ajalinsa alaihi salam, saboda bin Allah, tunda Allah haka yake so, haka ya karɓa yayi alaihi salatu wassalam. To wannan haƙuri ke na wajen bin Allah. Akwai kuma haƙuri wato wajen in ɗaukaka ta zo, mutum ya zama baya jin kai, baya jin shi wani ne. To wannan nau'in haƙuri ne wanda ake kiransa dabɗin nafsi. Dabɗin nafsi. Annabi alaihi duk da wannan ɗaukakar da ya yi alaihi salatu wasallam, ran da ya ci makama ya shigo da wannan nasarar wanda Allah ya masa fatahi daga ƙasa har zuwa al'arshi, har zuwa ta sara, aka buɗe masa ayunan umiyan, duk idan dinan da ba sa ganin gaskiya Allah ya buɗe saran nan. Wa azanan summan, kunnuwan da suke kurince ba sa jin gaskiya aka buɗe masa soran nan. Wa quluban gulfan, zukatan da suke rufe aka buɗe masa soran nan alayhi salam, wanda har yau har gobe in ka je Maka ka shiga babul fatihi sai ka ga buɗin har yau bai tafi ba. Sai mutum ya ga matsatsi a masallacin ya shiga ta gurin zai mamaki. To da wannan da ya shigo da nasarar da ya samu alaihi salam, suna gaban sabbai suna cewa khallu banil kufari an sabilihi al yawma nadribukum ala tanzilihi darban yuzilul hama an makilihi. Ana tafiya yana tafiya, kawai sai Kutailatu ta zo ta kama wuyan rigarsa lissim ta fusga, ta fusga, ya waiwaya ce mata yaya? Sai ta ce ni ce Kutailatu yan Nadar ibn al-Haris wanda ka sa aka kashe shi ranar Badar. To sai ta gabatar da masa wata kasida take cewa a Muhammadu ya khairadin ikarimatin fi qaumiha wal fahlu fahlu mu'riqun ma kana darraka law mananta wa rubbama manna al fata wa huwa al mugizul mukhniqu. Tana cewa da shi ya Muhammadu ya dan zababbiyar mace a cikin al'ummarsa, ya ce kai gwarzo ne, gwarzon dan usuli, ina ma da ka yi afuwa ga mahaifina, ba abin da zai cuce ka in kai afuwa a wannan. Sai kalle ta ya ce da na ji wannan baitin da ban sa an kashe shi ba, ya haƙuri. To haƙuri yana da wannan ƙarfin mulkin, ya ƙwace Maka, ya cinye ta, amma ba girman kai. A ranar ne Surakat ibn Malik wanda ya bi shi lokacin hijira, aka yi yarjejeniya, ya rubuta masa takarda, shi ma yana nan ina cikin giwar sarki a zaune alayhi salam. Sai ga Surakat ya toce, sai ya gan shi, sai ce masa ya aka ce ai tsakanin na da shi akwai alƙawari, sai ku buɗe masa ya shigo. Aka buɗe masa ya shigo, ya zo ta anan Surakatu kuma ya musulunta. To saboda haka annabi alaihi salatu wassalamu yana da haƙuri a lokacin da yake da ɗaukaka, baya nuna shi wani ne alaihi salatu wassalam. Da wani ya zo gabansa yana magana da shi, sai ga jikinsa yana karkarwa, sai ce hawin alaika fa inni lastu bi malikin, ya sauƙaƙa wa kanka, ni ba basaraki bane, inni ibnu imra'atin min quraishin ta'kulul qadida, ni dan mace ne a cikin Quraisha wanda mahaifiyata tana cin jirgi ma, saboda ka kakka damu kanka.
Wannan nau'in haƙuri ne ake kiransa dabɗin nafsi. Sannan akwai haƙuri na wato gudun duniya, abinda duniya take ciki zo bata dame shi ba. Wannan haƙurin ana kiransa zuhudu. Annabi alaihi yana wannan. Nana Aisha radiyallahu anha lokacin ta ce sai ta yi ta kuka a ɗaki, ta ce da Annabi alaihi salamu, fidaka nafsi, zan fanshe ka da raina ya Rasulullahi, tausayinka nake ji. Ta ce in ta ga irin yadda kamannin suka canja da irin yadda yunwa take kama shi, ya kwana nawa bai ci komai ba, ta ga irin yanayinsa ya canja alaihi salatu, sai ta kama kafarsa ta dinga kuka tana birgima tana jin tausayin. Sai ce Aisha banni, yan uwa na annabawa sun ba Allah sun samu ɗaukaka, zan ji kunyan ni na ci abinci na koshi in ji alkiyama daraja ta bata kai tasu ba. Haka suka ta ƙyale shi. Wannan shi ma nau'in haƙuri ne nasa alaihi salatu wassalam. Sannan daga cikin haƙurin da nau'in haƙuri ko dangin haƙuri akwai kitimanu sirri, ɓoye sirri. In an yi magana da mutum, wannan magana ta zauna kenan, ba za ta fita ba. Annabi alaihi yana da irin wannan. Sannan akwai haƙuri da ake kiransa hilmu, wato san hali. Shine wani mai rashin daɗin zama mai katobara zai zo ya kwaɓa al'amari, maimakon a fusata ba za a fusata ba. Lokacin da ya raban ganima a yaƙin Hunaini, ya ba Al'aqra ibn Habis raƙumi 100, ya ba wa Abu Sufyan ibn al-Haris radiyallahu anhu raƙumi 100, ya ba Safwani ibn Umayya raƙumi 100. Da ya je adana ɗarin sai ce ƙara wata ɗarin, da ya dawo sai ce ƙara wata ɗarin. Sai Zulhuwaisara sai ya miƙe ya ce hazihi qismatu ma udila fiha wa ma urida biha wajhullahi, wannan rabon ba ya adalci ba, a nufi Allah da shi ba. Ya gaya wa Annabi alaihi salam keke da keke. Sai Annabi alaihi sai ce uziya Musa fasabara, an cuci annabi Musa ya haƙuri, shi ma sai tsif bai sake cewa komai ba. Kaga mai kato bara ne amma bai damu ba. Zaid ibn Dasina ya zo ya tadda Annabi alaihi salam a zaune, akwai bashi tsakaninsu da shi. Annabi sai ya karɓi bashi a hannunsa, yana zuwa cikin sabai sai ya kama wayar rigar Annabi sai shaƙi, sai ya faɗi kalma ta Banu Hashim, ya faɗa musu baƙar magana cewa ba sa biyan bashi. Sai na Umar ya fusata, tsara takobi, sai mutumin ya tsalle. Annabi sai dakata dakata Umar, ba a haka, ni za ka yi wa nasiha na biya shi, shi kuma ka yi masa nasiha ya ba a hankali zuwa lokacin da aka yi alkawari, domin lokacin bai yi ba. To sai zai da dariya ya ce ka gama duk siffaka, ni malami ne na Yahudu, na gama karanta komai naka banda wannan. An ce wauta ba ta ƙara maka komai sai haƙuri, to zo na yi maka wauta ta ƙarshe kuma na ga ka haƙura, saboda ka ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu annaka rasulullahi. Wannan hilmu ake kiran irin wannan haƙurin, Annabi alaihi salatu wassalam yana da shi. Sannan haƙuri wajen barin sabon Allah, dama an sa annabi baya sabon Allah subhanahu wata'ala. Sannan haƙuri wajen taƙashufi, abubuwan duniya wato ba su dame shi ba, dan ɗakinsa ƙanƙani ne alaihi salam. Yaro matashi haka wanda bai wuce shekara 14 ba, in ya miƙe a tsaye a kan ɗakin Annabi sun sai ya taɓa rufin ɗakin. Sannan ba a iya kwanta a ɗakinsa a miƙe, sai dai mutum ya irin kari uku da soke ɗin nan, a haka irayu alaihi salatu wassalam. To saboda haka wannan shine nau'in haƙuri na Annabi alaihi salatu wassalam. Sannan an tsare su a Shi'ibu Abi Ɗalib shekara 3, ba a sayar musu, ba a saye a gurinsu, ba a barin abinci ya shiga gurinsu. Idan aka taɓa ƙasa aka ji alamun buzu, shi za a ɗauka a gyara a ci. Annabi alaihi sai da ya shekara 3 da mutanensa a haka, bai roƙi Allah iyaye ba ma, ba yaye wa mutane wannan dan yaransu suna ta suma ana shan wahala. Yana so ya nuna mana cewa kowane abu na Allah sai an yi haƙuri. Sannan ba a samun aljanna cikin sauƙi, sai an yi haƙuri, an haɗu da musifu iri-iri, an yi juriya, sannan ake kaiwa ga abin da ake so. Don haka annaba sai ya raye a haka kuma ya bar mu a haka, saboda nan gaba kar mu zo marasa juriya. Sannan lokacin da aka yi Ahzabu, maƙiya sun zo sun kewaye Madina, sabai sun bar kwana a gida, an janye mata daga duk gidajen mutane, gidajensu na aure, an yi an musu sansani, an tara su.
Annabi alaihi an kai shi Kahu Bani Haram, an saka shi a nan, haka yake fitowa alaihi salam, kwanansa 3 bai ci komai ba. Ana wannan ɗauki ba daɗin. Nana Ummu Salama radiyallahu anha ta ce in dare yi sai ta kamar lokacin gari ya waye kawa, sahabbai suna ruwan kibiya, ana ɗauki ba daɗi, sanyi ko irin na Madina na wancan lokacin mai ƙarfi, sannan ana iska tana ɗibo rere tana haka. Annabi alaihi ya haƙura, kuma nosar da sahabbai akan su haƙuri akan haka. Alaihi salatu wasallam yana ta ba su haƙuri, eh wannan ya ba su haƙuri, ya ba su haƙuri. To wannan kenan dangane da haƙuri na Annabi sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka mu ma akwai buƙatar mai koyi da shi alaihi salam a wajen haƙuri. Haƙurinmu wajen bin Allah, haƙurinmu wajen mu'amalar mu ta yau da gobe, haƙurinmu wajen neman kuɗi. Idan mutum ya fara neman kuɗi, kai ya ce sai ya kuɗance dare ɗaya. Kar ya ga wani yana da kuɗi, ya yi kuɗi, shi ma ya ce irin wannan zai yi. In an yi haka ba a yi haƙuri ba. Saboda haka a kiyaye wajen amana ta magana, maganar dukiya, kar a ci haramun, da abin da ya shafi irin wannan a yi haƙuri har a kai ga abin da ake so. Sannan haƙuri wajen wato rashin lafiya, shi ma a yi magani. Sannan kuma a yi haƙuri wajen sauraron Allah subhanahu wa ta'ala har zuwa lokacin da zai yaye. Kada wata musifa ta samu mutum ya rabu da Allah subhanahu wa ta'ala ya ce zai bi ta hanya ba ta Allah ba, musamman a yanayin ƙasarmu. In rashin lafiya ta samu, akwai hanyar magani da ta saba wa shari'a, sai mutane su ce to baka da lafiya ba ka yi ba. To ba a yin haka, Allah ake ɗafewa sai ya warware. In aka yi wancan, aka ba hanyar da ba ta Allah ba, to ba a yi haƙuri ba a nan, ba a yi koyi da Annabi alaihi salatu wassalamu ba a wannan. Saboda haka ya kamata mu kula a wajen wannan. Sannan daga cikin abin da nake so musamman mata na ja hankali, haƙuri wajen haihuwa. Da yawa yanzu mata ba sa buƙatar su yi juna biyu su sha wahala su haihu su sake. An hure musu kunne akan ca su daina haihuwa, wannan wahala ce a cikinta, wannan kuskure ne. Wannan haƙurin da ake a gurin Allah akwai alheri. Sannan a yanzu mata ba su da juriyar naƙuda, ba su da juriyar naƙuda, ko ba sa son su yi minti 5 ko 10 a cikin naƙuda, sai a ce a'a kawai gara ai kaza kaza kaza, nan da nan a ce an warware. Saboda haka wannan shi ma ƙarancin haƙuri ne da yake jawo irin haka. Musamman in muka lura, iyayenmu duk da suka wuce ba sa doguwar naƙuda, amma yanzu doguwar naƙuda ake. Amma ba a sanin dalilin me ya jawo ake yin naƙuda a wuni ane, wata ma a kwana ane. Abu ɗaya ne, Ubangiji subhanahu wataala baya son musulmi ya mutu da zunubi.